Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau hirar tamu ta yi tattaki har izuwa jihar Jigawa, inda ta zaƙulo mutumin da ya fi kowa capacity daga cikin mutanenta na cikin jihar Jigawa, wanda ciyaman na ƙungiyar kare mutunci Abdul Turaki ya tabbatar masa da wannan muƙamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da wa muke tare?
A yau kina tare da Muhammad Magaji, chairman na Jigawa State ƙungiyar kare mutunci.
Mai capacity.
Mai capacity ƙwarai da gaske.
To, tambayan da zan maka ta farko.
Na'am.
Yaya aka yi ka samu wannan muƙamin? Kuɗi ka bayar aka baka ko kuma cancanta aka bi? Masu kallo za su so su ji.
Eh, a gaskiya zan ce cancanta aka bi. Due to akwai sanda muka ɗan yi wani taro namu bayan sallah babba, da muka ƙaddamar da wannan taron, mai girma national president da ya gani abin ya yaba, ya ba shi sha'awa yadda muka yi taron da yanayin yadda fitan mu muka yi, muka je asibiti aka ɗan ba da tallafi ga mutane, muka fito da sauransu. To wannan dalilin ya sa mai girma national president ya ga cewa na cancanta, kuma haka ya kira ni a waya, muka yi magana da shi sosai ta fahimta, har na tattaki na zo na same shi a wajen shi.
Masha Allah, aka baka wannan muƙamin.
Tabbas.
Wani capacity ka taɓa bazawa wanda kaf Jigawa babu wanda ya yi capacity irin naka?
A gaskiya wannan capacity da na yi, wanda shine wanda na gaya miki a farko, wanda har shi national chairman Ya gani, ya gani har ya yaba da shi, wanda actually fitar da aka yi da taron da aka yi ban wani shirya ba.
Mr. President ɗin ya gani.
So duba da cancanta da na yi, mutanen yankin wannan zone, unguwannin da muke suka duba suka ce ok, ni ya cancanta na zo ne wannan mukami. Mukamin da na yi a lokaci shine governor. To na yi role ɗin governor ne. To a role ɗin governor ɗin da na yi, da motar da na hau, da mutanen da muka fita da su, da 'yan sanda da mopos da sojoji, duka haka suka zo aka wani tafiya, kuma duka in just 5 days aka yi abu.
A wajen. Aka tsara shi.
An zauna ranar Lahadi aka ce ni zan yi, zuwa ranar Juma'a ni kuma na kaddamar. Kuma na yi presenting abin da har yau babu wanda ya irin shi.
Masha Allah. An kashe kuɗi kenan.
An kashe maƙudan kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Don iya motar da na hau, iya full tank ɗinta Prado ce, Land Cruiser. Kun sai da Land Cruiser suke da shan mai. Sannan ga motocin da suke baya, ga na 'yan sanda, ga mopols da suke baya, ga wajen taro da aka zo aka yi canopy da sauransu, aka kira masu speaku da waye duka. Haka aka wannan abubuwa.
Gaskiya an kashe kuɗi, an kare mutunci.
So an kare mutunci a lokacin sosai, wanda actually an kashe kimanin kuɗaɗe da dama, wanda dai kin san abubuwan wani lokacin ka ce za ka kama wani abun sai a ce waye, a ce waye.
Eh, ba za a yadda ba.
Eh, amma an kashe kuɗaɗe.
Okay, masha Allah, shine capacity da ka yi ba wanda ya yi irin shi.
Gaskiya shine capacity da ne wanda babu wanda ya irin shi.
Wane irin muhimmanci ka baiwa tafiyar ta ƙungiyar kare mutunci?
Gaskiya na bata muhimmanci sosai, don bana participating sosai a cikin wani ƙungiya, amma sanda mai girma national chairman ya mun magana, ko na ce president, sai na ce mashi ina jin mun yi kusan sati 2 ba mu haɗu da shi ba, bayan ya mun magana in zo mu tattauna da sauransu, sai na ce mashi to, sai da na duba na tsaya na nazari, sai na ga cewa eh, wannan tafiya tafiya ce ta matasa, kuma ni matashi ne kamar yadda kike gani. Yawwa. So da na duba sai na ga cewa akwai abubuwa wanda za mu yi achieving sosai a rayuwarmu a nan gaba, kuma wannan shine kamar mataki na farko da mutum zai taka. To wannan abin ya sa yau na shiga ƙungiya, wannan abin ya sa na ɗauke ta da muhimmanci sosai, wanda ko ina na je ina alfahari da wannan ƙungiya.
Na shiga ƙungiyar.
Kuma a wannan mataki da nake miki magana, akwai shi honorable commissioner na information and youth na Jigawa. Mun haɗu da shi, mun tattauna da shi akan ita wannan ƙungiya, kuma ya bani audience kan cewa zan zo in same shi a office mu sake tattauna don ci gaban jihar mu da kuma ci gaban matasa, ita wannan kare mutunci da za
Matasa ne Masha Allah. Me babban ƙudurinka da ya fi jan hankalinka har ka kasance shugaban ƙungiyar kare mutunci na jihar Jigawa?
Eh, a gaskiya babban ƙudurina shine duba da halin da matasa suke ciki. Kamar akwai wata rana da na je garin Birnin Kudu, sai na ga matasa haka sun zo suna wucewa, sai irin in ka kalli mutum sai ka ga irin alamun kamar akwai damuwa a tare da shi. Gashi yaro ƙarami, sai nake tambaya me yake faruwa?
Amma yana da
Eh, sai ah, wannan sai a ce ai shaye-shaye ya faɗa, wannan a ce ai yau ba sa ji an kulle su can, gobe su ne wancan rigima. To ita wannan ƙungiya ɗin dama amfaninta shine ta janyo hankalin matasa Wajen barin irin wannan miyagun ayyuka, su dawo hanya ta daidai, su nemi sana'a, sana'ar da suke yi su riƙe ta da muhimmanci, kin gane? Wanda ni ma matashi ne kuma na yi going wannan through steps ɗin. Wanda dalilin da ya sa kenan sai na ga ko ya mutum yake samun abin da yake samu, yake ɗan zuwa wajen sana'a, ba zai sa hankalinsa ya tafi yana wani tunanin da zai yi wani abu mara kyau ba.
A karan kanka, me ka fahimta da ƙungiyar nan ta Kare Mutunci?
Gaskiya abin da na fahimta shine ƙungiya ce wacce take da burin ganin cewa ta taimaka wa matasa. Saboda yanayin shi national president, yanayin yadda muka fara magana da shi, da yanayin yadda nake ganin videos ɗinsa, da yanayin yadda nake ganin abubuwa, da kuma zama da muka yi da shi, na fahimci cewa ƙungiyar ga abin da ta dosa shine ta taimaka wa matasa. Ganin cewa ta fitar da su daga cikin wani yanayi da suke ciki, ta zama kamar yauwa, ta zama kamar wani garkuwa da za su yi alfahari da ita. Kin gane? To wannan abun shine.
Tunda Abdul Turaki shine shugaba na Afirka gaba ɗaya na ƙungiyar Kare Mutunci, wa kake ganin ya kamata ya zama mataimakinsa?
To fa. Gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne. Aƙalla abin da zan iya cewa a yanzu dai shine akwai taron da za a yi na dinner na cikar shekara, na cikar ƙungiya shekara, wanda a nan ne ni a tunanina za a duba a ga wanda ya baza capacity sa, wanda a nan za a ga wanda ya kamata Yauwa, wanda ya kamata a bawa.
a bawa.
Ta nan ne za a iya cewa okay, to tunda duk an haɗa mu waje ɗaya a ranar, a nan ne za a iya cewa okay, to wane ya cancanci ya zama vice president na gaba ɗaya. Amma dai gaskiya wannan tambaya, wannan amsa taki
Kawai.
Unknown.
Eh, kawai baka sani ba.
Eh.
Kana ganin ƙungiyar Kare Mutunci ya kamata ta shiga siyasa gadan-gadan?
To a gaskiya kisan siyasa wani abu ne na lokaci. So ni abin da na bari shine, ko in ce abin da nake gani da na fahimta shine, akwai wani lokaci, ko in ce akwai wani mataki ya idan ƙungiya ta kai Ko bata shiga ba sai an zo an shigar da ita.
Za ta iya shiga. Za dai ta shiga ko ba za ta shiga ba?
Shi ya ce miki ko bata shiga ba sai an zo an shigar da ita. So da ai abu ne na kin ga kowanne jiha akwai state chairman ɗinta.
Akwai.
To muna da jihohi nawa? 36 ko? To a wannan jihohi 36 plus FCT, in kika lissafa za ki ga to mutane nawa suke ka samu wa'annan mutanen. Kowanne local government yana da nashi shi ma chairman ɗin. Sannan akwai members. Yanzu ni haka ni da duka duka ba a fi sati 2 zan ce ni ba ko da nawa naɗin. Amma zan iya ce miki kimanin mutane sama da 100 suna nan yanzu haka, they are willing to support duk abin da za a yi ya danganci matasa, za a yi da su.
Za a yi da su.
Wanda na buɗe group suna nan a ciki, duk abin da na ce za su gani, duk abin da na ce a yi za su yi. To kin ga wannan dalilin zai sa nan gaba dole ko ƙungiya bata shiga cikin siyasa ba, siyasa ta
Siyasa za ta shiga cikin ƙungiya. Idan ƙungiyar Kare Mutunci za ta tsaya maka don ka samu wani muƙami, wace takara za ka tsaya?
Kai ya ɗan. A yanzu ko a gaba?
Da yanzu da gaban ai duna Allah ne, kuma za mu in Allah ya za mu gani.
A gaskiya a yanzu ban da wai interest ɗin tsayawa takarar wata kujera.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. In dai ba wai al'umma ne suka ga cewa na cancanta na nemi wata kujera ba, suka zo da kansu suka ce suna so na yi musu kaza, to wannan dalilin zai iya sawa na yi.
Ba ka ra'ayi.
Amma dai ni on my own gaskiya ban da wannan interest ɗin.
Ana ganin shugaban ƙungiya yana naɗa wasu mutane a ɓangaren capacity wanda ake ganin nan gaba za su iya fin shi capacity gaba ɗaya ko su ƙwace wannan matsayin da yake da shi. A ganin ka hakan zai iya yiwuwa ko kuwa?
Ba zai yiwu ba.
Kwata-kwata?
Ba zai yiwu.
Ba ka gani?
A ina, ai shugaba shugaba ne.
Saboda me? To me dalilin ka?
Saboda ai number one is number one.
First the first.
Yes, ba yadda za a yi kuma a dawo wai wannan batu kuma ya dawo ya ce shine number one.
A'a, to ai ka san shi capacity ai hawa yake. Yanzu mutum ya ce da kansa ya faɗa, idan har aka zo wannan hiya ɗin shekarar nan ta cikar ƙungiya, wanda ya fi capacity shi za a zaɓa number one. Idan aka samu wanda ya fi shi a taron ba?
Kai, ba na jin ma za a samu wanda.
Ba za a iya samu ba.
Ai he's so capacitated.
Gaba ɗaya.
Yes.
To masu kallo dai za su tantance inda wanda zai fi shi ko da wanda ba zai fi shi ba.
Eh, gaskiya za su tantance mu.
Me ya fi burge ka da Abdul Turaki?
Gaskiya abin da ya burge ni da shi, wanda har ya sa na ji ina son ni ma na zama part of wannan ƙungiyar, shine mu'amalar shi.
Kyakkyawan mu'amala ko?
Kyakkyawan mu'amalar shi.
da kuma yanayin addininsa. Wannan abubuwa guda biyu su ne dalilin da ya sa, su ne kuma abubuwan da yawwa Yes, yake burge ni da su.
yake burge ka da su. Masha Allah. Idan Abdul Turaki ya maka kiran gaggawa meeting, sannan ga shugaban ƙasa ya kira ka kiran gaggawa za ku yi meeting, wanne za ka tafi?
Na Abdul Turaki zan je. Na shugaban ƙungiyar kare mutunci zan je, saboda idan na je zan gaya masa cewa ok, ga abin da yake faruwa, ana nema na a presidency. Idan ya ce na je na baza wa shugaban ƙasa capacity sa, sai na je. Idan ya ce kan na je na baza wa shugaban ƙasa capacity sa, zan ce to shikenan, ta zauna.
Shugaban ƙasa fa?
To shugaban ƙasan da chairman ɗinmu ne na local government yake masa ɗinki.
Yake masa ɗinkin. To fa masu kallo dai kun ji abin da shugaba na Jigawa yake faɗe, zai tafi gurin shugabansa na ƙungiyar kare mutunci. Wane irin ci gaba ƙungiyar kare mutunci ta kawo wa jihar Jigawa a dalilin zuwanta?
Abu guda ɗaya da zan ce shine akwai wasu ayyuka da aka yi wanda ayyukan nan an tallafawa marasa ƙarfi da marasa lafiya. A wannan tallafin an kashe kimanin miliyan 3 zuwa 4. Wanda wasu an bayyana su, wasu kuma ba a bayyana su ba, wanda dalilin zuwan wannan ƙungiya aka samu aka tallafawa wa'innan mutane.
Masha Allah. Ta kare mutunci.
Misali kamar irin masu ƙaramin ƙarfi, marasa lafiya wanda sun kasa biyan bill na asibiti ko wasu abubuwa makamancin haka, da kuma wasu wanda suna so su yi wata sana'a ba su da jari.
ƙarfi.
To duk irin wa'innan aka samu aka ɗan tallafa musu.
An yi kenan. To masha Allah. Mun ji shugaban ƙungiyar kare mutunci yana magana akan taron da za a yi na cikar ƙungiya shekara ɗaya, wanda yake maganar an yi budget ɗin kuɗi kimanin miliyan 150. Ku a Jigawa me kuka shirya wa wannan dinner ɗin?
A gaskiya mun shirya wa dinner ɗin nan sosai da sosai, wanda aƙalla a Jigawa mu ma mun yi budget ɗin miliyan 60, wanda da shi ne muke so za mu yi amfani wajen ganin mu ma mun zo mun tallafa an yi wannan taro na cikar ƙungiya shekara guda, an baza capacity yadda ya kamata, saboda kowane ciyamomi na local government na Jigawa sun supporting kuma sun ba da goyon bayan cewa za su zo za a yi wannan tafiya tare.
Masha Allah. Za su zo. Masha Allah. Allah ya nuna mana.
To kin ga an yi budget mai kyau.
Gaskiya an yi budget sosai da sosai.
Kuma wannan wannan dinner da za a yi fa, in muka yi ta babu wanda za su yi irin ta.
Ba za a ƙara irin ta ba kenan.
Ai baza capacity da za a yi kaf Najeriya sai dai mu in za mu sake.
Babu. Wannan miliyan 60 ɗin iya na Jigawa ne ko kuma da sauran jihohi za ku haɗa?
A'a, iya na Jigawa ne wannan.
Jigawa kawai.
Jigawa kawai. To ai iya motocin da zaka ɗebo su zo Kano wajen taron dinner ɗin, da mutanen da zaka ɗauko, da masaukin da zaka sauke su, da wajen da zaka kai su a ɗan yi abubuwan da za a yi kafin a je wajen nan. Shine muka yi wannan budget ɗin kimanin miliyan 60 ɗin.
Duka za a ci.
Haba, ai iya Jigawa ne. Ya za a ci ma wai sauran wasu jihohi?
Iya Jigawa.
Ai aka ce za a haɗa sauran wasu jihohi kuma ai na gaya miki aka yi wannan abun gaba ɗaya Najeriya babu wanda zai sake yin irin shi.
Ya wuce. Wai wa yake tsaya muku kuke kashe irin waɗannan mazajen kuɗaɗen fa? Daga ana miliyan kaza miliyan kaza, ba fa ruwan sha ba ne.
A gaskiya wanda yake tsaya mana shine Allah. Shine number one. Idan muka yi tashi tsakar dare za mu yi sallah, za mu roƙi Ubangiji Allah ya ba mu kuɗaɗe masu yawa ko masu albarka.
Allahu akbar. Amin ya Allah.
Kuma Allah ya ba mu. Muna sana'ar mu kuma muna ayyukan mu.
Masha Allah.
So wannan dalilin ta shi muke haɗa kuɗaɗe, sannan kuma bayan haka akwai kuma wasu wanda su ma they are willing to support a cikin ƙungiya.
Masha Allah.
Abu ƙofar su a buɗe take ko da yaushe ka kawo musu da wani magana za su ce to suna maraba, musamman harkar matasa da za a taimaka wa wasu a inganta rayuwarsu.
Suke bada. Wace shawara za ka ba wa matasa game da ƙungiyar kare mutunci na Jigawa State?
A gaskiya shawarar da zan ba su shine na ɗaya, Jigawa gaskiya alhamdulillahi mutane ne masu tarbiyya, masu nutsuwa mafi yawansu. So zan ce su ci gaba da zama cikin wannan yadda aka san su na tarbiyya ɗin da hankali da kuma neman sana'ar da suke yi.
Mutuntawa
Kar su bi wannan hanya ta shaye-shaye, ki ga mutane suna ta ai wancan yau kai ne can, kana ta wahalar da kanka a cikin abin da bai kai ya kawo ba. So shawarar da nake ba su shine gaskiya abubuwan da suke yi is good, sannan kuma ƙungiyar nan ƙungiya ce wacce take so ta tallafa matasa, kuma ƙofa a buɗe take. Duk wanda ke so yana zuwa za ta karɓe shi hannu bibbiyu.
Ga duk wanda zai
Kuma ba wai ƙungiya ce da take da wani abu ba, in ka zo za ta nuna ma okay ga manufar ƙungiya, sannan kuma ga abin da ta sa a gaba.
Masha Allah.
To shine gaskiya abin da zan ba shawara ga matasan jihar Jigawa.
matasan Ya kake ganin matasa gudunmawar da suka baka dangane da ƙungiyar nan ta kare mutunci da aka baka shugabancinta?
A gaskiya matasa sun ba da goyon baya sosai, wanda zan iya ce miki kullum ina samun sababbin kira, kullum ne ina samun new phone call, ina samun text messages da WhatsApp messages, TikTok comments, Instagram comments, Facebook comments suna nan birjik, wanda kuma ko da yake gana cewa, "Kai Muhammad Magaji, Allah sanya alkhairi, Allah ya riko da hannunka, Allah ya jagora.
Da yawa.
A gaskiya mun dace Jigawa, wannan ya cancanci ya kare mana capacity mu."
ya riƙe wannan
So da yawa sun ba da goyon baya, wanda ni zan iya ce miki babu wani wanda na ji ya zo ya ce wai a'a, akwai wani ƙalubale.
ba a yi ba.
Hatta waɗanda na da nake cewa irin wasu wanda za su kira su ce, "A'a, to ya ka zama ciyaman kaza, Allah ya sanya alkhairi, to yanzu mu ma so muke mu zo a tafiya nan da mu." Kowa so yake ya zo ya ƙulla alaƙa da shi, a ƙulla alaƙa da shi, saboda irin kare mutunci da ake ganin za a yi na gaba ɗaya wannan tafiya ta ƙungiya gaba ɗaya.
Ya so a yi da shi. Faɗa mana mutum uku a cikin ciyamominku wanda capacity nsa ya kai inda ake so ya kai. Eh mana.
Kai.
Banda son kai.
To, kai na san mu duka suna da capacity.
To ai akwai kowa, akwai wannan ɗin shi, akwai sama, akwai sama, akwai sama.
Gaskiya ne. To, da farko dai wanda zan fara ambatawa shine ciyaman na garin Abuja, Abdul BKK. Na biyu akwai ciyaman na Niger State. Na uku akwai kuma ciyaman na Sokoto State.
Masu kallo, kun dai ji ciyamomin su masu capacity guda uku da aka ware. Me yasa ka faɗi sunayen wayannan mutane uku wanda kana ganin capacity su ya fi ne?
A gaskiya abubuwan da suka fito suka yi, wanda ko ke idan kika duba kika gani, za ki ga cewa sun cancanci a ce su ne mutum ukun da zan faɗa.
Masu capacity.
Saboda irin abubuwan da suka fito suka baza na capacity kuma suke kan yi.
A social media.
To wannan dalilin ya sa na zaɓe su.
Wani irin fatan alkhairi za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
Gaskiya zan yi muku godiya sosai, duba da yadda aka kira ni da yadda aka tarbe ni na zo wannan interview ɗin. Ina fatan wannan tasha Allah zai ɗaukaka ta.
Amin ya Allah.
A sanu ba wai iya Najeriya ba, a ce gaba ɗaya duniya in ta zo tana yi, kowa zai gani kuma kowa zai dinga bibiyar ta. So ina fatan Allah zai ɗaukaka wannan tasha, kuma ina mata fatan Allah ya sa albarka a ciki.
Amin ya Allah.
Sannan kuma na ji daɗi sosai.
To mun ji daɗi mu ma, mun gode.
Na gode sosai.
Masha Allah.